Ma'budun bil haqqi alladhi yusabbitu bil madalibi. Shi kam babu wani Ubangiji sai shi ɗaya. Wanda za a ce shi ake masa bauta, shi ake kai wa dukkan bukatoci wurin shi, shi ne ya wadaci komi, ko ba ya buƙatar komi a wurin kowa, wanda duk ba shi ba yana buƙata gare shi. Allah shi. Lahu asma'ul husna, banda Allah, banda Ar-Rahman kuma yana da sunan da kyawawa. Ya ba. Ga wannan. Ya ce hal ataka hadisu Musa, ko labarin Musa ya zo maka? Idh ra'a nara, yayin da ya ga wuta, fa qala li ahlihi, ya gaya wa matansa, umkusu huna, ku zauna. Lokacin ya fito Madiyan, kuma zai koma gida. Ya ce inni anastu nara, na ga wani hasken wuta. Ku zauna ko ku su la'alli atikum minha bi qabasin, wataƙila zan je wurin wutan nan samo wani ɗan bakin wuta wanda za mu zo mu hura mu yi ɗumi. Tafsiri na aw ajidu ala nari huda, ko kuma a wurin hasken wutan in samu wanda zai shiryar da mu daga hanyar nan da ya ɓace. To nan hudan ɗin ma sai ka ba shi fasara biyu. Au ajidu ala nari huda, amma ko in samu a wurin wutan in samu wanda zai shiryar da mu hanya da za mu bi zuwa masa wanda ya ɓace mana, ko kuma in samu wani shiriya wanda zai shirya. Falamma ataha hudan alhadi ila tariqi allati dalla minha, ko kuma alhadi ila siratikal mustaqim, ko in samu ala nari. Falamma ataha, yayin da ya zo wurin, ita ce shajaratul hausati nudiya, ya Musa, ana rabbuka, inni ni, inni ni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka, mai maganar nan Ubangiji. Fakhla' na'alaika, cire takalma, innaka kai bilwadi, kana wani bigire ne mai tsarki. Zuwa shi ne wurin da ake magana. Wa ana ikhtartuka, na zaɓe ka a cikin mutanenka. Fastami, ka ji lima yuha, abin da za a yi shi. To abin da aka aiko ka na farko, inni ni, Ubangiji ya gaya masa, Allah, ni ne Ubangiji Allah, wanda la ilaha, babu wani Ubangiji illa ana. Sai ni Ubangiji ya gaya masa. Babu bauta. Wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, li zikri, domin a cikin sallah akwai ambatona. Tsaye da sallah li zikri. Ka tsaye da sallah Akadu ukhfiha. Inna sa'ata, tashin kiyama, atiyatun mai zuwa. Kaga daga nan, inni a'tartuka lima yuha. Inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Aqimi salata li dhikri. Inna sa'ata atiyatun la rayba fiha. Abubuwa nawa? Akadu, ban gushe ba, ukhfiha, ina ɓoye ta. Ban bayyana ta ba. Me yasa? Litujza, domin a saka a cikin ranar nan, kullu nafsin, kowane rai, bima tas'a, da abin da ta yi, ko mai kyau ko fala yasuddunaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Abin da na gaya maka nan, fala yasuddunaka man la yu'minu biha, wanda bai imani da ita ba, wattaba'a hawahu, ya bi son zuciyarsa, fatarda, ya halaka. Fala yasuddunaka, kada ya jinkirta da kai. Kaji umarni, sai Ubangiji ya ce, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Wannan istifhamu ne na menene? Istifhamu ne na menene? Na sake tambaya. Na kawo, na cire kuɗi, na baka, ka karɓa. Ai na san me na baka, na san me ke hannunka. Sai na ce maka, kai, menene na baka nan ga hannunka? Aiwa, istifhamu taqriri, tambaya don ka tabbatar, ka ƙara tabbatar. Ubangiji ai ya san sandan ne, kuma sandan ya san abin da yake yi da shi. Kuma bayan haka ya san Ubangiji ya san sanda ne, ya kuma san wace sanda ce. A duk lokacin da za a ba shi, ai sanda ce ta annabawa. Aka ɗauko aka ba shi, yana nan a hannunsa. Kaga ya kuma san in ya gama kiwo, ko ba haka ba, da zai koma sai a ce ina sandan da muka baka, sai a karɓe ta, amma sai aka ɗauka. Duka wannan Ubangiji ya sani, amma sai ya ce ma tilka bi yaminika ya Musa, menene kake riƙe da shi a hannunka? Ai kaga da amsarsa kawai sai ya ce mene? Da amsarsa sai ya ce mene? Ya ce sanda ta ce. In ya ce sanda ta ce, me da ya amsa? Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala, ya ce hiya asaya. Kaga ya amsa. To da yake maganan ya masa daɗi, magana ne bai taɓa jin irin wannan ba, sai ya zarce. Ya ce atawakkau alaiha, ina dogara wa ahushu biha ala ghanami, ina kuma kaɗa ganye da shi. Wa tumaki, abin kiwo na suna ci. Sai ya ƙara, waliya fiha ma'aribu ukhra, akwai wani abun buƙata na ma da nake bayar mata.
Ubangiji ya ce masa, alƙa ya Musa. Jefa ta. Farka ya jefa, fa iza hiya, sai ga ta nan, hayyatun, wani macijiya ne, tas'a, tana tafiya a kan tudun ƙasa. Da sauri. Ubangiji ya ce, to Musa, kama ta. Wala takhaf minha, kar ka ji tsoron ta, sanu'iduha, za mu mayar maka sirataha al-ula. Qala fa'adlu yadahu, sai ya shigar da hannunsa fi famiha, a bakin. Kaga inda ma ya fi tsoro kenan, in dai macijiya ne, sai ya kama ta, ya sa hannu a baki. To har yanzu kuwa, har yanzu in har za ka kama maciji, a al'ada sai ka kama da ina? Da jaka. Amma in ka kama maciji da kuciya, to abu ya ɓaci. Ya ce to, sai ya shigar da hannunsa a cikin baki. Sai ta dawo hali. Fi famiha fa'adat, ta komo asa. Wata bayyana, sai ya bayyana inda mawqi'in, inda zai kama ta, sai ya sa hannu a baki. Ya ce to, wa nuriya laka, har yanzu sa hannayenka ila janahika, zuwa ga sassanka, a ƙasa a mata. In ka yi taro za ka fito bayda fari, amma in kai rusu'i ba fari na shuko mutum ba. Aya ga sanda a hannu. Linuriyahu, Ubangiji Allah ya ce, don mu nuna masa min ayatina, ayoyina al-kubra, manya. To, ga aikan, izhab ila Fir'aun. Ka je wurin Fir'auna da wanda ke tare da shi, mutanensa, innahu, shi Fir'auna, ɗaga, ya wuce iyaka wurin kafirci, har ya yi shi ma. Musa ya ce, to Rabbi, Ubangiji na, ishrah li sadri, ka yalwata min ƙirjina yadda zan ɗauki aikankan nan, wa yassir, ka sauƙaƙa ni amri. Wahlul uqdatan min lisani, wannan nauyi bura-bura da ke harshen nan nawa warware shi. Domin yana yaro, yana wasu abubuwa wanda Fir'auna bai yarda da shi ba. Zai yi masa hukunci, matar ta ce, ai yaro, ce ba yaro ba, yaranta ba ne ai, in yaranta ne, bari ya gwada mata ba yaranta. Aka kawo garwashin wuta, aka kawo wani abu ja, dabino, aka tsaya. Sai Jibrilu sai ya kai hannunsa kan garwashi, sai ya ɗauka, sai ya kai baki. Ya sa hannu ya ƙone shi a baki, ya zama ba ya magana a baki. Ta abu ya ɓaci. Idan yana da hankali da aka ce. Ya ce to, wahlul uqdatan min lisani, ka warware wannan bura-bura da ke harshe. Domin yafqahu qawli, in na je na yi magana su fahimta Ubangiji.
Li wazira. Ubangiji Allah ka sanya ni mataimaki. Amma mataimakin ba daga ko'ina za ka bani, min ahli, cikin dangi. To a dangin ma bai bari an zaɓa masa ba, ya ce Haruna akhi ashlih bihi ƙarfafa bayan na ci wa ashrik fi amri, ka sa shi ya zamo abokin al'amari tarayya wajen iyaye. In ka ba ni Haruna mataimaki, ya zama ka yi tarayya da shi a aikan nan, kai nusabbihuka kasira, domin mu tsarkake ka da yawa, wa nadhkuruka, mu ambace ka kiran ambato kasira, innaka kunta bina basira. Ubangiji Allah, kana tare da mu, ka san duk abin da za mu yi, kai mana ni'ima kai. Ubangiji Allah ya ce kad utita su'laka ya Musa, duk abin da ka tambaya nan na baka. To bayan wannan, kad mananna alayka marratan ukhra, ai na yi maka wata baiwa ma bayan tambayar da kai. Yaushe? Wa auhayna ila ummika, wa auhayna ila ummika, na aika zuwa ga mahaifiyarka. Wani irin aika? Ilhama ko wani irin aika? Amma yaya aka aiko mata? A aika kashi-kashi, da ilhama ko da mene? Ko da mene? Eh?
Ilhama.
Ko ilhama ko manama. Dama yanzu abu na iya faruwa, ko Ubangiji Allah ya gwada maka wani abu wanda yake so ka yi, amma a mafarki za ka, ko kuma ya lankwanta maka a zuciyarka ka ji kana so. Ya ce to na maka baiwa bayan wannan da ne na aika, kafin nan ma na yi ila na aiko maka manaman au ilhama. Lokacin da ta haife ka, ta ji tsoron kada Fir'auna ya kashe ka, yadda yake kashe ‘ya'yan mutane. Na aiko ila ummika ma yuha, abin da aka aiko ina mata. Sai aka gwada mata a cikin mafarki ko aka mata ilhami an iqdhifi fi tabut. Sai aka aiko mata an iqdhifi fi tabut, ki saka shi a cikin akwati. Faqdhifihi fil yammi, je ki jefa shi a cikin kogi. Fayulqihi al-yammu bis-sahili, shi kogin zai ɗauke shi ya kai shi gefe gidan ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Abokin gaba na Allah da abokin gaban Musa shi ne zai ɗauke shi. Kaji wannan? Har yanzu ya ce cikin ni'iman da ya yi masa har yanzu, wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, na jefa wani irin soyayya wanda duk ya ganka yana son.
Fir'auna ma ya ganka ya shuka. Yanzu muka wa alƙaitu alaika mahabbatan. Ya ce wani tusna ala domin a yi goyonka a kan kiyayewa na. Ina sani kuma ina kiyaye. Har yanzu in ta cuta har lokacin da ‘yar uwarka ta zo tana tafiya da ta domin ta san menene labari. An ɗauko ka a gidan Fir'aun, an zo ya jefa kowa na so, an zo ana neman wanda zai shayar a rasa. Ita kuma ‘yar uwarka tana bibiyar gidan. Fata sai ta ce musu hal adullukum ala man yakulu, ko zan shiryar da ku wanda zai goye shi? Suka ce kawo. Farjana na mai da kai ila ummika, zuwa uwarka. Kai da ɗan ra'ayin don mene da litu fi nafsi da ɗan uwansa. Wala ta kada ta yi bakin ciki. Ka ji wani baiwa. Eh, ana ba shi tarihin irin ni'imomin da Ubangiji Allah ya yi, an karɓe ka a gidan abokin gabanka. Babu kuka irin na jarirai. Uwarka tana dame da kai, muka aika mata a mafarki ga abin da za ta yi da kai. Ta aikata ta sa ka a akwati ta jefa ka a Nilu. Nilu ya ɗauke ka ya kai ka gidan Fir'auna. Fir'auna aka ɗauko na jefa maka soyayya. Sa'an nan na mai da kai wajen uwanka ta goye ka, duk maman kowa ka ƙi karɓa. Cikin duk wannan baiwa ne na Ubangiji. Ya ce na mayar don kada ta yi baƙin ciki. Bari yanzu cikin baiwar da na maka kafin ba ka duk abin da ka tambaya, lokacin da nafsa ka kashe rai, ka kashe kuɗi, kai baƙin cikin kashe shi, shi kuma kibɗi yana cikin kan amma dai ai lokacin da ya zo ya kashe shi, faɗa ne suke yi da ɗan uwansa. Ya zo ya taimaki ɗan uwansa, sai ba shi faɗa ba. Da sun same shi, shi ma ba za su kashe. To amma lokacin da nafsa ka kashe rayu kai bakin ciki, lalle na ka fitar da kai ila biyar. Kajo? Ya ce wa kwamfin naka na jarrabe ka hukunan jarraba daga wannan zuwa ga wannan. Waje wani duniya ka zauna shekaru shekara 10 biya har Madiyana. Bayan ka Wata ƙerariya kamar hukuncin zamanin Annabi Musa da Fir'auna. Ko a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai jihadi yana da ƙa'idoji. Cikin ƙa'idodin, ka kira kafirai zuwa musulunci. Haka ne, ko su karɓa ko su ƙi. Idan sun ƙi, sai ka gaya musu cewa za su rinka ba da gado wanda zai amana kenan, zai raba tsakaninsu da musulmai. In sun ƙi, ba fa za ka afka musu, sai ka gaya musu cewa to yanzu tsakanin mu da ku yaƙi. Kaga in wannan hukuncin ka ɗauka bai samu a tsakanin Annabi Musa da Saboda tun da babu waɗannan sharuɗan, shi yasa Annabi Musa yake tunani ga Ubangiji Allah, don ba kai bai kashe ɗin bisa umarni na Ubangiji Allah. Ka fahimta? To wannan shi zai sa ko amana kuka yi da kafirai suka karya amana, alƙawuran suka karya, shi ma an ce ba za ka faɗa musu da yaƙi, sai ka sanar da su mun yi alƙawari kaza, kun saba. Tun da kun saba alƙawarin nan, tsakaninmu da ku yanzu yaƙi. Don in baka yi haka ba, ya zama mene? Ya zama zalunci, ya zama yaudara. To saboda haka wannan zai sa Annabi Musa kullum ya yi tunani na gamuwa da Ubangiji, don ya yi kashe ɗin nan ba da umarni na Ubangiji Allah ba. Shi ma bai yi tsammani, bai niyyar kashe shi. Farin da ya faɗi na karɓi ya ce kai baƙin ciki. Yawa, ko ka ɗauki nafsi, ka kashe rai. Kai baƙin ciki. Nan da na ka kuɓutar da kai min al-ghammi, daga baƙin ciki. Ya ce wa fatanna, na jarrabe ka jarraba. Ƙarnin ne ka zauna shekaru 10 a arzikin. Summa ji'ta ala qadari, summa ji'ta ala qadari. Yanzu ka zo gaba, ka zo gaba. Ko ba li kulli shay'in qadar, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. To manta da wanda ya faru tun daga haihuwarka, inda aka jefa ka a ruwa, inda aka kuɓutar da kai, inda ka zo aka mai da kai gurin uwarka ta goye ka ana biyanta. Ka zo ka kashe rahibi, ka gudu ka koma can Madiyana, ka gama ka dawo. To yanzu ita ala ƙadari. Ka gani? Ita ala ƙadari. Ka zo gaba wanda Allah ya ƙaddara yanzu ne za ka yi annabci. Ya ce ita ala ƙadari, ka zo kan gaba da sani na na za ka zamo annabi, za a baka annabta. Shi ne shekara ta ina ya Musa. To yanzu wannan na zaɓe ka linafsi. Istana'tuka linafsi. Na zaɓe ka Na zaɓe ka saboda aika. To ga aikan da izhab anta wa akuka, ku je da kai da ɗan uwanka, domin an riga an ce an amsa abin da ya nemi ya ce na wala taniya bi zikri, kar ku kuma gajiya wajen ambaton. Izhaba ila fir'auna, da kai da ɗan uwanka Haruna ku je wurin Fir'auna, innahu shi Fir'auna ɗaga ta wuce iyaka. Can ya ce Fir'auna ya alƙawari ya iya to innahu ɗaga ya kai iyaka wajen ɗagauta, ya shi ya je a rubuce kamar kula da to ku je ku gaya masa ƙaunar magana layyina, ku gaya masa magana layyina, mai laushi na ladabi na rarrashi. To kaga shi Annabi Musa, wa qula lahu qawlan layyinan, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya aka ce masa? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wa mau'izatil hasanati wajadilhum billati huwa ahsan. Haka ne, amma dai dukansu ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Ai in ka duba Alqur'ani, a Alqur'ani wuri nawa ne ya ambaci kafiri kafiri? Qul ya ayyuhal kafirun. Amma duk inda zai yi magana sai ya ce masa ya ahla Makka, ya ayyuhan nasu. To ai ka gani rarrashi kenan, shi ma magana layyinan kenan. In ka zo ka samu kafuri ka ce masa kai kafuri, to baka zama ƙaunar layyinan ba, baka zama kayi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati, don ba shi ne koyarwa Alqur'ani. Yace fa qula lahu, ku gaya masa ƙaunar magana amma layyina. La'allahu, wataƙila in kun gaya masa ƙaunar layyina, ya tazakkaru, zai wa'azantu, aw ya khsha, ko ya ji tsoron Ubangiji. Qala Musa da Haruna suka ce rabbana, Ubangijinmu, inna nakhafu an yafruta alaina, muna fa jin tsoron kada ya faɗo maka, ya gaggauta yi mana azaba, aw ya ɗaga, ko ya ɗagauta yi girman kai. Qala Ubangiji Allah ya ce la takhafa, kar ku ji tsoron Allah, fa innani, ni ma'akum, ina tare da ku da taimakona, wa asma'u, ina jin abin da zai ce, wa ara, kuma na san ina da ya ba shi. Fatiya suka zo fa kula suka gaya musu inna rasula rabbika, mu manzanni ne na Ubangiji, fa arsil ma'ana bani Isra'il, ka saki bani Isra'ila mu tafi zuwa Sham, wala tu'azzibu, ka bar musu azaba.
Ya tabbata ga wanda ya shirya. Kaga in bai shirya ba, zai faɗa. Inna qad uhiya ilaina, kaga ba larabci ba. Inna qad uhiya ilaina, an aiko zuwa gare mu ba. Ko faɗa annal azaba, azaba ala man kazzaba, wanda ya ƙaryata abin da muka zo da shi. Wata walla, ya ba da baya, ya kau da kai. A wani a Fir'auna ne ya ce famar kuma ya Musa. Kaga a nan har ya ɗan yi ladabi. Famar kuma ya Musa. Ka san in an ce man, ana dangana shi ga mai hankali. Ya ce famar kuma ya Musa, shin wane ne? Suka ce rabbuna allazi a'ta kulli shay'in min khalqi sun hada. Ubangijinmu shi ne yake ba da komi wa halittun nan, sun hada, sa'an shi. Hada nan, Ubangijinmu nan shi ke ba da komi wa halittu. Sun hada. Sun hada. Hada idan mutum shi ne yake da hankali, in ya tashi zai yi tunanin wani sana'a zai yi, me zai sayar, me zai sana'a da zai yi domin ya samu abinci. To amma ita dabba, in ka saki shanu ko tumaki, shin mai kiwo ne ke kai su wurin da za su yi kiwo? Da suke wuce. To in su suka wuce, wa suka tambaya inda za su je su kiwo? To ya ce rabbukum rabbukuma, suka ce rabbuna, Ubangijinmu, allazi a'ta kulli shay, wanda ya ba da komi min alhaqqi har sun ba sa'an nan shi ke shiryar da dabbobi inda za su je su ci da inda za su sha ruwa. To Ubangijinmu ne ke da wannan iko ya ba da kowane mutum abin da ya roƙa, dabbobi kuma ya shiryar da su inda za su samu abinci. Shi ne Ubangijinmu albalu ma ba qurunil ula ba ila. Al'ummomin nan da suka wuce, kamar mutanen Nuhu da Hudu da Nuhu da Salihu, to ai su ma sun bauta wa Ƙalu Musa ya ce ilmuha, sanin halin da suke ciki, inda rabbi yana wurin Ubangiji. Amma dai ka sani, fil kitab, yana rubuce a Lauhul Mahfuz. Zai yi sakamako kowane ranar kiyama. La yadillu rabbi wala yansa. Babu abin da yake bata wa Ubangiji, wala yansa, ba ya manta. Shi Ubangiji na Allah zai ja'ala lakum al-ardha mihada, wanda ya halitta Ƙasa tana shuka. Wa salaka lakum fihi subula, ya sauƙaƙe muku hanyoyi da yawa wajen mu'amala. Har yanzu Ubangiji wannan wa anzala minas sama'i ma'a, shi ya saukar da ruwa daga sama. Fa bihi azwajan, ya tsirar da dangogi iri iri iri, min nabatin tsire-tsire, shatta wanda suke daban-daban. Ruwan Ubangiji da ya fidda tsire-tsire daban-daban, ‘ya'yan bishiya daban-daban, nau'in abinci daban-daban, ya ce kulu minha, ku ci daga tsire-tsiren nan, war'au an'amakum, kuma dabbobinku su ma su ci. Inna fi zalika, a cikin abin da muka gaya maka nan, la'ayatan, akwai abin lura, ayoyi wanda zai shirya da kai. Amma fa li ulil nuha, a wurin masu hankali, wanda Allah ya ba su hankali, wanda za su iya amfani da hankali su ita ƙasar nan. Minha, daga cikin ƙasar, khalaqnakum, na halicce daga cikin aka Adam. Wa fiha nu'idukum, a ƙasar da mu mai. Wa minha, daga cikin ƙasar ne kuma nukhrijukum, za mu fitar da ku taratan ukhra, kaya ya ce wa laqad ra'ayna, haƙiƙa na gwada wa Fir'aun, ayatina, ayoyi na guda tara, wa kazzaba, ya ƙaryata, wa aba, yaki ya kaɗaita Allah. Ya ce sun gane a ji'tana litukhrijana min al-ardi, ka zo ne don ka fidda mu daga ƙasa, ya zama kai ne mai sarauta kawai, bi sihirika, da sihirin nan naka ya Musa, wala na'tiyannaka bi sihiri, za mu zo maka da sihiri mislahu, irin naka nan, waj'al bainana wa bainaka maw'idan, a saka tsakaninka maw'ida, wani ba alƙawari za la nukhlifuhu, in an yi alƙawari aka sa ba za mu saba ba, kai ma kar ka saba. A saka makan wuri so yake ba. Musa ya ce to maw'idukum, alƙawarin ku, yawmuz zinati, ranar zina, ranar da ake ado ɗin nan, wa an yuhsharu nasu, a tara mutane ranar duhan da rana. Fatawalla Fir'aun, Fir'aun ya juya, wa jama'a kaidahu, ya tara makircinsa, ma'abuta sanin sihiri zukata, ya zo da su ranar da aka yi alkawari. Qala lahum Musa, Musa ya ce musu an tara masana sihiri, mutane sun kai 70, kowane ɗayansu ya yi kayan sanduna da ya kyau. Ya ce musu wailun, kaitonku, Amrahum kaidahum, sai kuma suka zauna suna gane-gane akan al'amarin tsakaninsu da kuma al'amarin Musa da ɗan uwansa. Fa asarrun najwa, suka ɓoye gane-ganen su. Qalu, amma sun faɗi wa kanunsu, sun ce inna hazaini, kaga waɗannan biyu, waɗannan su biyun nan sahira masu sihiri, yuriduna suna nufin an yurjakum, su kore ku, su fidda ku, min ardikum, daga ƙasar ku, bi sihirihima, da sihirin su, wa yazhaba bi ɗariƙatikum. A ba su sun tafi da kuma irin girman da kuke da shi. Qalu kaidu ta sihirin da kuke yi. Summa atau, sa'an nan wa qadimna ila yawm man ista'la, ya maka wanda ya rinjaye shi ne da suka zo suka yi layi. Qalu, suka ce ya Musa, imma an tulqiya, ko dai kai ka jefa sanda wa imma an nakuna awwala man alqa, ko kuma mu ne za a ba mu dama da farko mu jefa sanda. Ya ce bala, Musa ya ce ku je. Fa suka je. Fa idza hibaluhum wa isiyuhum, sai kuma ga su nan da igiyoyinsu da sandunoninsu nan, yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, sai suka juya ganin mutane da sihirin nan, sandan nan da igiyoyin nan, mutane suna ganin ta kamar macijiya ne ta ana tana. Musa da ya gani, fa aujasa fi nafsi khifatan Musa, sai Musa kuma ya ɓoye tsoro. Kada ma a rinjaye shi, al'amarin sunan ya rikita wa mutane. Da lokacin Allah ya ce kulna lahu, muka ce wa Musa, la takhaf, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne mai rinjaye. Shi fa tsoron ba wai yana tsoron macijiya da suka sandan suka dawo ba ne, a'a, yana jin tsoron kada sihirin ya rinjayi mutane kuma ya zo su yi ba. Allah ya ce masa kar ka ji, innaka antal a'la, kai ne mai rinjaye. Wa alqi ma fi yaminik, jefa abin da ke hannunka na sanda. Ya talqaf, karɓe ma sana'u, abin da suka yi, inna ma sana'u, abin da suka yi din, ai kaidu sahir, makirci ne irin na sihiri. Wala yuflihu sahiru haythu ata, mai sihiri kuma bayi nasara ga kawo sihiri. Fa alqa Musa asa, kuma sai ya jefa sandansa. Fatala